La yas'adu ilaiha ghayru, ba mai hawa ɗakin sai shi, da tsani yake hawa ɗaki. Wa kana yatiha bi akliha, shi ne ke mata abincinta, wa shurbiha, da abin shanta, wa da wanda za ta shafa. Fa yajidu indaha fakihata sayfi. In ya je sai ga in lokacin zafi ne ya je wajenta, sai ga irin abinci na kayan marmari wanda suke lalacewa a lokacin zafi na sanyi a gabanta. In lokacin sanyi ne sai ga irin abincin wato zafi a gabanta. Hankalin shi ya tashi, kamar ba ta cin abincinsa. Shi kuma bai daina kai mata abinci ba. In ya kai wannan ta yi amfani da shi sai ya ɗauko. Kullum ya je wurin ta sai ya ganta da abinci da ba shi ya kawo ba. Wai wa ke kawo miki ne? Anna laki haza? Wa ina kike samu wannan? Ta ce huwa min indillah. Allah ne ke kawo. Allah. Huwa min indillah. Wa shurbiha wa tajidu indaha fakihata sayfi fi shita'i, sai ga abin marmari wato na bazara a lokacin hunturu, ya ga na hunturu a lokacin bazara, kama qala ta'ala. Wa kafalaha Zakariya, Annabi Zakariya shi ya ci gaba da rainonta, dammaha ilai, ya riƙe ta a wurinsa. Fi qira'atin bit tashdidi wa nasbi Zakariya mamdudan aw maksuran wal fa'ilu Allah. Kullama dakhala alaiha Zakariya, duk lokacin da ya shiga wajenta, wajada al-ghurfata wa hiya wato ashraful majalis, wato wuri mai girma kenan wanda yake sama, wajada sai ya samu rizqan arziki indaha a wurinta. An gane? Ƙala sai ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryamu, wato ya ke wannan mai bautar Allah, abida kenan ko, amma an tuna sunan ko? Eh, anna min aina laki haza? Wai wannan irin abu mai ban mamaki ina kike samo shi ne? Qala sai ta ce, wa hiya sagiratu. Alhali tana ƙaramar yarinya. Wa wannan abin da kake gani min indillahi, daga wajen Allah ne. Ya'tini bihi, shi ke kawo mini shi, min aljannati, daga aljanna. Inna Allah, shi Allah, yarzuqu man yasha'u, yana azurta wanda ya ga dama, bi gairi hisabin, ba da hisabi ba. An ce wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai yunwa ya kama shi, kwana 2 bai ci abinci ba. Da ba shi da biyan magana. A ce ya kwana ɗaya ko biyu ko uku bai ci abinci ba, wannan shi ne takensa. To. Kwana ai a wuce da mutum, wani suna asibiti da ɗaurin wani. Shi kenan, wai sai wata rana yunwa ta kama ma, ya kama ma'aiki, kwana 2 bai ci abinci ba. Sai ya tashi sai ya shiga wajen iyalansa ya ce, ko akwai wani abu a cikin gidan nan? Suka ce wallahi ba komai. Ya zazzaga su ne ba komai. Sai ya fito sai ya shiga gidan Sayyidina Ali wajen Nana Fatima, sai ya ce akwai wani abu? Sai ta ce ba wani abu ya Rasulullahi, mu ma na haka ne. Shi kenan sai ya ce to masha Allah, sai ya koma gida. Yana fita sai maƙociya cikin maƙota na Nana Fatima sai ta ce mata akwai wani ɗan tsokan nama da wani waina haka guda ɗaya. Bari in baki sai a rufe a kwano sai a kai ma baba ya ɗan samu abin taɓa. Ana ba ta ko sai ta rufe sai ta ɗauka. Sai ta je ta kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi gashi wani ɗan guntun nama ne da kuma ɗan waina ka sa a baki, dama dai abincin ba wani da yawa kake ci. Shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana buɗe kwano, kwano ya cika dam da waina, ya cika dam da nama da man shanu. Dam, manzo Allah ya ɗiba, ya ci, ya ɗiba matansa suka ci, ita kanta Nana Fatima aka kai gida suka ci, ya ce a ba maƙota kowa. Sai manzo Allah ya ce mata, a, wai Fatima ina kika samu wannan? Yanzu na zo gidanki ba kika ce ba komai. Sai ta ce, huwa min indillah, ai daga wajen Allah ne. Sai ce, alhamdulillahi allazi ja'alaki misla Maryama. Na gode Allah da ya sanya ƴata ta zama kamar Nana Maryam, wanda Allah ke ba ta abincin gidan aljanna. An gane ko? Sai manzo Allah ya ci, ya ce duk mutanen Madina ma a raba musu abinci, sai da kowa ya ci ya ƙoshi. Kuma waina ne ƙwaya ɗaya da tsoka ƙwaya ɗaya. To haka duk abin da yake na Allah ne, Allah yana karɓar shi. An ce wata rana Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, wai ɗansa Sayyidina Hassan ko Hussein ne, sai ya ce shi irin abu kaza yake so ya ci. Yana ƙarami, to kaga suna ana ji da su zuri'a manzo Allah da ƴan annabi. To shi kenan sai aka ɗauki wani tufafi na Nana Fatima, sai aka je aka sai da tufafin a dirhami 6. Da aka sai da tufafin dirhami 6, aka zo aka shirya mishi abinci irin abin da ya ce yana so ya ci na marmari. An gama kenan an zuba a kwano sai ga ba almajiri ba la. Ta almajiri ya zo ya buga bara, sai Sayyidina Ali ya ce a ɗauka a bashi. A sai da rigar saboda yaro ya ce yana jin marmari, ce ku ɗauka ku bashi. Sai ɗauka ya ba, aka ɗauka aka bashi, kowa ya wani jigo jigo. Ya ce to ni na fita, bari mu je ko za a samu wani abu. Yana fita waje ya hau hanya kamar ina zai shi ba oho, sai haɗu da wani mutum da raƙumi da igiya. Sai ce ba Allah wannan raƙumin fa? Sai ce na wa ne. Ya ce to nawa? Ya ce to nawa za ka siya?
Kawo, ya ce kawo dirhami 6. Shida, ya ce dirhami 6. Dirhami 6, ya ce dirhami raƙumi ya sai, ya ce gashi. Kuma ba ka da shi kaka damu, na baka bashi, in ka sayar ka bani. Shi kenan sai ya karɓi raƙumi, yana karɓa shi kuma sai kama hanyar kasuwa. Wancan sai ya wuce, wannan ma sai shi sai da ya kama hanyar da raƙumi. Yana kama hanya bai je ko ina sai ya gori mutum wannan ba ana haka ba, sai ce na sayarwa ne. Nawa? Sai ce nawa za ka biya? Sai ce ka sayar dirhami 66. Ya ce kawo kuɗin. To ai shi dirhami 6 ya siya. Ya ce to kawo kuɗin. Ya ce to gashi. Sai ba shi dirhami 6, shi kenan sai ya ce yawwa, ka ga yanzu an samu 60. Albarkar sadaka da aka yi, bari ya je ya nemi mutumin ne ya ba shi dirhami 6 shi. Ya jujjuya bai gaishe ba, kawai sai ya wuce kuma a sai ya rasu gashi ya sai ce a sai ya ce an biya kasuwa, ya ce lafiya, wani kasuwa ce? Ce a to ai na san kai ka da taɓa kasuwanci wannan lokaci, ya aka yi? Sai ce ya rasu lafiya, wata fitowa ne gida fa na ga wani mutum da raƙumi ya sayar mun da shi dirhami 6. Ni kuma yana wucewa wani ya saya dirhami 66, ai ba ni 66 ba ni kuma. Sai ce a ba kuɗi. Sai ce na san wanda ka ba abinci da ya zo gidanka na Husaini da aka dafa ka ce a bashi sadaka. Na san wanda ya kawo raƙumi ka siya, na san kuma wanda ya sayi raƙuminka. Ce na ya Rasulullah. Sai ce shi ne wanda ka ba abinci sadaka mala'ika Jibrilu. Wanda ya zo da raƙumi ka siya Maliku ne mai gadin a Ridwanu ne mai gadin aljanna. Wanda kuma ya zo siya 66 a wurinka to Mika'ilu. Saboda haka duk kuɗi naka ne. An fahimta? To saboda haka duk abin da aka yi don Allah, Allah ya ce ya karɓi abin shi, to wannan abin sai abin da ka gani a kai. Za ka ga kautar fala cikin kuɗi ba eh kamar ka fi kowa, amma da Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da muwafaka, Allah ya ƙara mana albarkar Ahlul Bait, Allah ya azurta mu da son su, Allah ya raya mu akan son su, ya azurta mu duniya da lahira da albarkar su, don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana damuwa, ya yi mana kunci, ya yi mana tsanani, ya yi mana tsoro da firgici. Allah ya saukar mana da aminci da lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Allah ya rufa mana asirin mu duniya da lahira, albarkar manzo Allah. Kowa da bukatunsa Allah ya biya mana bukatun. Wannan wata da yake gangarawa, Allah ya sa mana cikin wannan ƙarshen shi lafiya.
Amin.
Don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi da farin ciki da dukkan sa'ada duniya da lahira. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, ayatul kursi ɗaya.
Amin. Fatiha ɗaya, salatul fati uku, ayatul kursi gaba ɗaya.